تحققا يا أم.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan nam Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan lokaci mai falala, mai tarin albarka, mai kuma tsada daga cikin rayuwarmu, wanda a daidai wannan lokaci muke gabatar da wani shiri wanda yake da suna Taska ta Alƙur'ani, wato taska daga cikin taskoki na Alƙur'ani, wanda wannan shiri yakan ɗauko aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani ya yi bayanin ta a taƙaice a dunkule, sai kuma ɗauki darasi daga cikin wannan aya da take bayani a kai. A yau muna tare da wata aya mai muhimmancin gaske wanda Allah subhanahu wa ta'ala yakan ya jawo hankalin al'umma akan wani abu mai muhimmancin gaske wanda yake da alaƙa da zamantakewar mutane da kuma zaman lafiyansu akan ayyukansu na yau da kullum, ko kuma abin da ya shafi rayuwarsu da ma'amalarsu da jama'a, wanda ita ce inda Allah yake cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Wannan aya tana cikin suratul Anfal. Allah ya mana bayani a cikin wannan aya, yake jan kunnen al'umma gabaki ɗayanmu, yake ce mana wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoro, ku guji fitina wanda idan ta zo ba ta taƙaituwa ga waɗanda suka janyo ta su kaɗai, wato wanda suka sababa wannan matsala, takan shafi kowa da kowa idan ta zo. Kenan ana jan kunnen al'umma, ku ji tsoron fitina wanda idan fitina ta zo ba ta taƙaituwa ga mutumin da ya janyo ta shi kaɗai, takan shafi kowa da kowa, da wanda suka janyo ta da waɗanda babu ruwansu. To don haka ake jan kunnen al'umma mu ji tsoron fitina, kada ka yadda ka zamana cewa sababi na tada hankalin al'umma ko kuma janyo wani bala'i. Allah ke cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina wacce idan ta zo ba ta taƙaituwa ga waɗanda suka janyo ta su kaɗai, sai ta shafi kowa da kowa. Allah ke cewa ƙarshen ayar wa'lamu anna Allah shadidul iqab. Ku san cewa Allah subhanahu wa ta'ala mai raɗaɗi ne, mai uƙuba ne, mai tsananin uƙuba ne ga waɗanda suka ƙetare dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, suka kai kansu ga fitina ko wata masifa. Da wannan ne za mu fahimci cewa wannan aya tana ɗauke da wani saƙo mai muhimmancin gaske, wanda shi ne a taƙaicen taƙaitawa, ka yi ƙoƙari iya ƙoƙarinka ka ga cewa baka zama na cewa kai ka janyo wani bala'i daga cikin al'umma ba, wato ya zama na cewa kai ne sababin wata fitina daga cikin fitintunu. Kada ka yadda ya kai ɗan uwana matashi, ya ke ‘yar uwata matashiya, ya kai ɗan uwa, ya kai dattijo, ya ke dattijuwa, ko ma waye, kada ka yadda ka zamana cewa kai ne sababin wata fitina ko wata bala'i. Ita masifa ko fitina ko kuma kowane irin nau'i na fitina na masifa ko ya take, fara yin ta abu ne mai sauƙi ka tada ita, amma wallahi idan ta tashi babu wanda ya isa ya kashe wannan fitina sai dai rahama ta Allah. Da wannan ne a hir ka kula, ka ji tsoron Allah, kada ka yadda ka zama sanadiyar tashin hankalin al'umma, ya zama na cewa wata fitina ko bala'i kai za ka kunna ta. A yayin da ka tada wannan fitina fa, duk wanda aka cutar, duk wanda aka azabtar, kana da wannan kamishin wannan abu da ka aikata, sai ka samu zunubin wannan al'amari. Kamar yadda manzon Allah ya faɗa mana, man sanna fil Islami sunnatan sayyi'a kana lahu wizruha. Duk wanda ya aikata wani mummunan aiki wanda mutane suka yi koyi da shi a cikin wannan fitina, to fa duk wanda ya yi wannan aikin kana da zunubi irin na wannan wanda ya aikin nan. Da wannan ne mu yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari kowa ya ga cewa ya yi taka tsantsan, bai zama sanadi na wata fitina ba. Ko da wani ya zo ya tayar da ita, yi ƙoƙari ka guji abin, kada ka yadda ka shige ta. Haka ɗayan ɓangaren ko kuma darasi na biyu za mu fahimta cikin wannan aya shine A yayin da kuka ga wasu ke ƙoƙarin tada fitina, yi ƙoƙari ku hana su. Idan ta zo za ta shafe su, za ta shafe ku kuma. Don haka ne Allah yake mana wasiyi da cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina, idan ta zo ba ta taƙaituwa ga waɗanda suka janyo da su kaɗai, wanda idan ta zo za ta shafi kowa da kowa, wanda wannan shine abin da ake tsoro. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya kare mu daga ganin fitina ko kuma jinta ko ta shafe mu a kowane lokaci, a kowane yanayi. Muna fatan Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, ka datar da mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, Allah kuma ya ba mu ikon aiki da wannan abu da aya ta koyar da mu. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ma da shiri na gaba insha Allah.